Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hulɗanta. Ko a ranar Lahadin da ta gabata, zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio sun sake fafatawa da ƙungiyar tsofaffin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Kurmin Mashi a babban filin wasa na Primary School ɗin Kurmin Mashin, inda tuni ƙungiyar tsofaffin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Kurmin Mashi suka suburbuɗi 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio da ci 2-0. Ga kaɗan daga cikin yadda wasan ya wakana.
Ya tsaya mana.
Abbas. Ya. Eh?
Bayan kammala wasan ne muka keɓe ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na tsofaffin 'yan wasan ƙwallon ƙafa Kurmin Mashi, inda muka ji ta bakin su game da yadda suka ga wannan wasan ya kasance.
Sunana Yahuza Maharazu. To, abin da zan fara faɗa wa masu kallo, sai dai musu godiya da zuwa kallo da suka yi da kuma wannan wasa da muka buga tsakaninmu da DITV Alheri Radio. Wasa ya yi kyau, kowa ya iya bakin ƙoƙarin shi. Duk da dai mu da su ba tsaran juna ba ne, su 'yan ƙwallo ne masu tasowa. Mu kuma duk yawancin mu kowa ya yi ya aje takalmi, ana neman na tuwo saboda nauyin iyali. Sunan club ɗinmu shine Mashi Big Boys. A wannan sai dai mu ce alhamdulillah, saboda wannan ba shine wasan mu na farko da su ba. Mun buga da farko sun ci mu, muka buga, muka buga kunnen doki, kuma yau gashi mun buga mun ci su. Kuma duk wasannin da muka yi da su mun buga lafiya, mun tashi lafiya, ba matsala tsakaninmu da su, mun zama 'yan uwa.
A sunana Sunday Oko Achadu Siki Brown. A wasa mun gode Allah mun tashi lafiya, wasan tada zumunci ne. Akwai wanda a cikinsu ban gani ba for like a year now, na zo na gan su yau, na ji daɗin ganin su. Kuma with situation like this, it helps us to meet old friends, to encourage ourselves.
A haɗu da tsofaffin abokanai.
Kuma mu ci gaba da zumunci.
Sunana Bala, tsayina a wannan wasa.
Kai ka buga defender?
Na buga defense ne.
Masha Allah.
Kuma gaskiya alhamdulillah, na ji daɗi da Allah ya sa aka fara wasan nan lafiya kuma aka tashi lafiya. Kuma ina sa ran with time DITV za su gayyace ni na zo na buga musu wasa wata ran.
Haka su ma ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio sun tofa albarkacin bakin su.
Na Saminu Jibrin. Gaskiya wasan nan ba mu ji daɗin shi ba ko kaɗan.
Me yasa ka
Sakamakon wato ruwan sama ya yi ba da gudunmuwa, sannan kuma yanda mu kanmu muka taka leda, kuma da gudunmuwar alƙalin wasan ne yanda ya busa, gaskiya ya nuna mana mu mun je Ibadan. Wato ba tunda ba gida muke ba, ya ba da gudunmuwa wajen rashin nasarar da muka yi. Amma hakan ba shi zai sa mu karaya ba, wato a ci gaba da wasannin sada zumunci da ita wannan kafar ta DITV take da abokanan hudanta. To wannan shi zai ƙara zaburar da mu na ganin mun ci gaba da wasannin, mun jajirce wajen ɗauka wato samun nasarori a sauran wasanninmu.
Suna Abubakar Aliyu Bakar MC Arewa. Eh to, na buga a tsakiya ma DITV Alheri Radio, kuma wasa ya yi kyau. A duk da dai an tashi wasa 2-0. Eh, dama an zo buga returning leg ne. A mun musu wancan karan mun musu uku, su kuma wannan karan suka ci mu biyu. Eh, sai zama dai muna bin sa bashin guda ɗaya. To hanyoyin da ya kamata a bi shine za a iya turo sako ta DITV Alheri Radio, ko kuma a samu captain ɗinmu, wato Suleiman Sani Muhammad, ko kuma a biyo ta hannun Abdullahi Baban Yusuf, tun da shi ne ainihin cameraman ɗinmu ta da kuma social media shi yake in charge, saboda haka za a bi ta hannun shi.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan kallon da suka samu halartar kallon wannan wasan, inda su ma muka ji ta bakin su.
Sunana Ɗayyib Abdulrazak, wanda aka fi sani da Olatunji. Eto gaskiya a dama ita DITV ƙwallon kafa ba bako ba ne a wurinta, wato bugawa ba bako ba ne a wurinta. Kuma wannan wasa ne wanda ta buga shi na bajinta, kowa yana murna a filin, yana jin daɗi ganin yadda DITV ta kama ainihin su 'yan wasan Kurmin Mashin. So amma ka san shi sha'anin wasa yanda yakan iya juyawa. So wannan gaskiyar magana DITV ta yi bajintan yadda ya kamata akan wannan lamari.
Sunana Shehu Yusuf. To wannan wasan da ya gaskiya mun riga mun fafata wasa, amma sai dai abin da zan iya ce, matsalar da aka samu, ref, a gaskiya ref ya ɗan yi supporting din su game da ita harkar wannan wasan. Sai dai tunda da ya riga an tashi lafiya, babu abin da zan iya ce, mun gode ma Allah. A ita wannan zumuncin gaskiya da ake kulla is very good.
Kuma muna buƙatan Allah ya da dawowa da next dawon da za insha Allahu za mu ci su.
Sunana Ibrahim. Gaskiya wasa ne mai kyau, wasa ne kuma na haɗin kai, duk da dai kuma ta yi daɗi sosai, ta ba da ma'ana. Kuma hadafin da yasa aka yi wasan dama don haɗin kai ne, kuma insha Allah an samu an sada zumunci. Duk da dai an ci mu biyu, amma dai sun sha wuya. Hakan kuma ya faru ne saboda ruwa da aka yi da fili ya caccaɓe da sauransu.
To da fatan waɗannan wasannin ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hulɗanta zai ci gaba da ƙara danƙon zumunci a tsakani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.